Bakar ɗabi'a babu kyawu, gwara mu jefarta.
Karka ruɗu da duniya, koko daɗin dukiya, karka bi son zuciyar ka zam abincin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Iliya. Salamu alaikum. Iliya.
Ya haƙuri, Alhajin Allah. Wallahi kana ta sallama na shiga yanayi. Na yi tunani ne kawai akan nan nawa. Matan nan ta waje na ba. Ta kulle gida ta tafi. Kullum sai mun yi hayaniya da ita a unguwar nan.
Kana nufin
Ta kulle gida, na dawo gashi ina so ne uzuri a gidan, ta kulle ta tafi ta.
Kana nufin wai kulle gidan ta yi ta tafi?
Kullewa ta yi ta tafi. Kullum ne sai mun yi hayaniya. Na rasa ya zan yi da ita. Kullum ne sai mun yi rigima.
To Iliya, ka san da cewa a kaf garin nan baka da wani mai baka shawara mai kyau sama da ni.
Gaskiya ne, Alhaji, ai saboda muhimmancin da kake da shi a gare ni. Duk garin nan babu wanda nake ganin sa da muhimmanci kamar ka. Kuma kowa ya sani.
Wannan haka yake, Iliya.
Kai tun da taya mu.
Na ji daɗin haka, Iliya. Saboda haka Iliya, shawarar da zan baka shine ka saki matan nan kawai ku rabu.
Kurum hakan ma za a yi.
Me za a yi da irin wannan matar?
Ai shikenan, zan ɗau shawarar ka, Alhaji.
Eh, wannan matar taka mutuniyar banza ce. Ka sake ta, mu je ka auro wata tsaleliya daban.
An gama.
Kawai.
Jenaba, Jenaba, Jenaba. Eh, an gama.
Ai Iliya, kai mata saki uku kun raba hayatan hayatan.
Jenaba.
Saboda haka yanzu Iliya, akwai inda zan je.
To shikenan.
Amma idan babu abin da kake, za ka iya zuwa ka raka.
Ai mu tafi kawai, na ma fasa shiga Mu je kawai.
To, alhamdulillah. Eh.
Bakar ɗabi'a babu kyawu.
To jama'a, albishirinku, albishirinku, ga wani ƙayataccen shago mai suna Fulani Electrical. Wani shago ne da ya yi fice wajen kawo muku kayan electrical kamar irinsu Godware, electrical store, clipper, socket, glove da kuma lamfoda, dukkaninsu farashin sauƙi. A kuma dai wannan shagon suna yin POS, ka turo ko kuma a tura maka. Babu wala-wala ba kuma walle-walle. Duka za ku iya samun su a jihar Kano, cikin ƙaramar hukumar Wudil, daidai titin Utai, kusa da babban asibiti. Za ku ga signboard ɗinmu kamar haka.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
081 67 77 72 40 ko kuma 070 46 08 90 82. Muna jiran ku, kwastoma.
Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Barista Ishaq na wannan kamfani mai albarka. A makasudin tara wannan taro a wannan waje mai albarka shine mun zo ne domin mu gabatar da zaɓe na riƙon ƙwarya na wannan kamfani mai albarka. Kowa na wannan kamfani, manya daga cikin ma'aikata tare da masu hannun jari sun hallara domin gabatar da zaɓen naɗin ƙwarya na shugabancin wannan kamfani. Kamar yadda kowa ya sani, yau ce rana wadda aka zaɓa domin zaɓen wannan kamfani na riƙon ƙwarya. Kasancewar Alhaji Salmanu yana gida ba shi da lafiya, yana fama da lalura. Wannan shi yasa muka ƙudiri niyyar yin zaɓe domin mu samu shugaban da zai riƙe wannan kamfani na riƙon ƙwarya. Wanda aka yanke shawarar cewar za a yi zaɓen nan daga cikin 'ya'yan Alhaji Salmanu, wanda sunayensu zai gabata kamar haka. Na farko akwai Nura Alhaji Salmanu, na biyu akwai Faisal Alhaji Salmanu, na uku akwai Faruk Alhaji Salmanu, na huɗu akwai Zayyad Alhaji Salmanu. A cikinsu muke so A zaɓa wanda zai zama shugaba na riƙon ƙwarya, amma ta hanya kamar haka. Duk wanda ake so daga cikin 'ya'yansa, muna son a tashi ko kuma a nuna hannu, a nuna hannu, domin nuna hannunka shi zai tabbatar mana cewar kana goyon bayan wanda kake so. Saboda haka za a kirawo sunayen 'yan takara domin mu ga wanda yake goyon bayansa. Za mu fara daga ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Salmanu mai suna Nura Alhaji Salmanu.
Alaikum salam.
Kowa ya ga Nura Alhaji Salmanu. Na biyu akwai Faisal Alhaji Salmanu.
Wa alaikum salam.
To, kowa ya ga Faisal ko? Sai kuma Faruk Alhaji Salmanu.
Wa alaikum salam.
To, sai na huɗu kuma shine Zayyad Alhaji Salmanu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Kowa dai ya ga 'ya'yan Alhaji Salmanu, kowa ya miƙe da ɗaya, kowanne ya miƙe daga cikin su ko? To yanzu ina son daga cikin waɗanda aka tasa ɗin guda huɗu, muke so a zaɓi ɗaya daga ciki wanda zai kasance shugaba na riƙon ƙwarya a wannan kamfani na Alhaji Salmanu. Za mu fara daga kan Nura Alhaji Salmanu. Nura, bismillah. Su waye suke goyon bayan?
Ina goyon bayan Nura.
So mun samu ƙuri'a guda ɗaya daga ɓangaren Nura. Saura Faisal Alhaji Salmanu, sai mu ga waɗanda suke goyon bayan Faisal.
Ina goyon bayan Faisal Alhaji Salmanu.
To, Faisal ma ya samu ƙuri'a guda ɗaya. Saura Faruk Alhaji Salmanu.
Ina goyon bayan Faruk Alhaji Salmanu.
Ina goyon bayan Faruk.
So Faruk Alhaji Salmanu ya sami ƙuri'a guda biyu. Saura Zayyad Alhaji Salmanu.
Ina goyon bayan sa. Ni ma ina goyon bayan sa.
To, Zayyad shi ma ya samu ƙuri'a guda biyu kamar yadda Faruk ya samu. Saboda haka da Faruk da Zayyanu sun zo kunnen doki. Da Nura da kuma Faisal su ne suka samu ƙuri'a daidai. Saboda haka yanzu hankali zai dawo kan Faruk da kuma Zayyad. A cikinsu muke so a samu wanda zai kada ɗaya daga cikinsu, domin shugaba ƙwaya ɗaya ake so a samu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ke kuma wace ce?
Yawa Alhaji Allah na ƙara su.
Iliya, bari in ɗan amsa wani kira nan, Iliya. Salamu alaikum. Hello? Eh, a'a, yanzun nan ka gani na fitowa ta kenan. Eh, kada ka damu, ka jira ni. Eh, ka jira ni, gani nan yanzu yanzun nan zan ƙaraso. Yo, mu kuma in dai maganar kuɗi ce, ai ka san ba maganar jinkiri. Ba maganar jinkiri in dai maganar kuɗi ce, mu buƙatar mu kuɗi kawai shine. Eh, ka samu duniya ka huta. To na gode, gani nan yanzun nan. Yawwa. Yawwa Iliya, ka ƙaraso kenan.
Allah ya taimaki Alhajin Allah.
Iliya.
Ka fito kenan.
Ai Iliya ina nan.
Ai na je gidajenka da dama ban same ka ba.
Na'am.
Sai na yanke shawarar bari in kira ka a waya.
Na san za ka faɗa min inda kake.
Ai, Iliya ka kyauta.
To kuma Allah cikin ikon sai ka ce mun kana nan, kuma na same ka.
Ai Iliya, ka kyauta sosai.
Wallahi tallahi.
Ai ina nan, na faɗa maka ina hutawa.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Eh, ina nan Iliya.
Ƙwarai da Ai wato Alhaji, labarin da ni mai daɗi na zo ma da shi.
Yanzu menene labari?
Wato matan nan tare nake baka labarin muna kace nace da ita. Ai yanzu Allah ya taimake ni mun yi kace kace mun rabu da ita.
Alhamdulillah.
Na sake ta, dan da ana saki 100 ma 100 zan mata.
Alhamdulillah, Iliya.
Amma na mata ukun kawai na bata haka.
Na ji daɗin abin da kai, Iliya.
Ukun ne mata cif.
Ai na ji daɗin sakin wannan shegiyar matar taka da kai.
Yawwa.
Eh.
Ai shawarar ka na ɗauka, Alhaji.
Saboda haka Iliya, yanzu za mu ɗibi maƙudan kuɗaɗe mu je ka samo tsaleliyar mace ka aura a wuce gurin kawai.
Godiya nake, Alhaji. Shi yasa nake matuƙar ƙaunar ka, Alhaji. Saboda ganin yadda ka ɗauke ni da muhimmanci tamkar ɗaya daga cikin ahalinka. Ina godiya da wannan al'amari.
Banda abinka Iliya, ai dole ne in kula da kai.
Gaskiya.
Ai Iliya, yadda nake matuƙar ƙaunar ka, Iliya, abin ya wuce haka.
Gaskiya ne. Ina godiya da wannan.
Ai Iliya, babu abin da ba zan iya maka ba a rayuwa.
Alhamdulillah, godiya nake, Alhaji.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka yanzu Iliya, yanzu mu je, akwai maganar wani fili da nake so za mu je mu da Alhaji Habu.
Okay, a to shikenan, mu je kan.
Eh, saboda akwai za a samu.
Ai Alhaji, na san ba a raba ka da riƙiƙi ai.
Wace ce ke?
Ina daga cikin ɗaya daga cikin wannan kamfanin ma'aikatan.
Kuma kina sanar da wannan ranar da aka fitar na zaɓen ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Salmanu domin ya zama shugaba na riƙon ƙwarya a wannan kamfani? Menene sunanki?
Husna Ibrahim.
Ok, Malama Husna, nemo waje ki zauna. Ana dab da tashi daga wannan zaɓe sai kuma gashi kin sako kai a halin yanzu. To, kafin ki ƙaraso an yi zaɓe, ko kuma in ce an zaɓi 'ya'yan Alhaji Salmanu su huɗu. Zan karanto miki su domin ki sani. Na farko akwai Nura Alhaji Salmanu, na biyu akwai Faisal Alhaji Salmanu, na uku akwai Faruk Alhaji Salmanu, na huɗu akwai Zayyad Alhaji Salmanu. Nura yana da ƙuri'a guda ɗaya, sannan Faisal yana da ƙuri'a guda ɗaya, sannan Faruk yana da ƙuri'a guda biyu, sannan Zayyad yana da ƙuri'a guda biyu. To ke a cikin waɗannan rukunin sunayen da na karanto miki, wanne ne kike goyon bayansa a cikinsu?
Ba komai ne sa na kira ki ba. Wato Husna, game da zaɓen da za a yi na kamfanin, wato kamar yadda nake hasashe, na san kina daga cikin wayanda suke ɓangare na. To ina so ki kasance a ɓangaren nawa, domin in har kika zaɓe ni na zama ni ne shugaban wannan kamfani, na miki alƙawarin zan naɗa ki matsayin sakatariya. Ke ba ma sakatare ba, na miki alƙawarin kina daga cikin waɗanda suke a hannun dama na, domin akwai wasu makirce-makirce da nake shiryawa waɗanda ina so a ci ya zama na sirri tsakanina ni da ke. Da fatan kuma za ki riƙe wannan sirri.
Insha Allah.
Sai ki gaya mun sunan wanda kike goyon baya domin a raba wannan gardamar. Kin yi shiru ba ki ce komai ba. Ke muke sauraro.
To ga wasu ƙwararrun teloli da suka yi fice wajen ɗinka wa amare da kuma 'yan mata ɗinkuna design design kamar irin su riga da skirt, dogon riga, riga da zani, buba, abaya. Kai abin dai sai Alasan barka duka dai a wannan shagon. Kuma samari ba a bar ku a baya ba, maza ku hanzarta ku ga design irin naku na 'yan kwalisa.
Ɗinki, ɗinki, ɗinki. Muna nan muna ta bala'i, muna aiki a shagon ɗinki. Ogana yana ta bala'i, dan ina da keke a ɗaki. Tsaya ku ji ni, kowane ɗinki.
A kuma dai wannan shagon suna sai da uniform na 'yan makaranta farashin sauƙi, a kuma ɗinka.
Maka a wannan shagon babu je ka ka dawo. Za ku iya samun wannan shagon a cikin ƙaramar hukumar Wudil, kusa da ƙofar Kara ta cikin gari, kusa da inda Lashi Mage, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Dan ni ɗinki na da kuke gani fa, wallahi Allah is very special. Dan na mafati na ma Aisha Hafsa ga mai da yarinyar Marshal. Hollandis super dan ba sa ɗinka 'yar gada galli. Bana 'yan takin ba ƙananan shadda masu tsada ne irin na Bamalli. Mai shayi, biredi, sannan ka kaɗa mun kwai.